Kaga wannan kaɗai ya isa ya nuna maka daraja da martaba waɗannan sahabban. Amma tun daga shekaran jiya zuwa yau, ku rinka kallon Facebook ku ga zagin da ake musu, ku ga zagin da 'yan Shi'a suke musu. Za ka ga suna cewa wai Allah ya tsine wa na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da ma na biyar ɗin. To duk ɗan Shi'a in kaji ya ce na ɗaya da na biyu da na uku, na ɗayan yana nufin Abubakar, shine awwalu, asani yana nufin Umar, asalis yana nufin Uthman, arrabi yana nufin Muawiya, alkhamis yana nufin Yazidu.
Wahabiyawa kun dame mu gaskiya. Yau da ya kamata ne muku tambaya, ko in ya kamata mu nemi ƙarin bayani daga gare ku. Ko da yaushe maganan ku ƙwara ɗaya ce akan 'yan Shi'a, shine zagin sahabbai. Kullum kuna cikin ɓaɓatu akan ana zagin sahabbai, suna zagin sahabbai. Wato 'yan Shi'a ba su da wata matsala a duniyan nan sai ta zagin sahabbai. Idan kun so ku yi idafa ne, sai ku ce kuma sai auren mutuwa. Da wayannan abubuwan kaɗai guda biyu kuke da hanyar da za ku iya ku ci mutuncin 'yan Shi'a ko ku goga musu baƙin fenti. Amma ban da wannan ba kuma da ba ku da sauran wani abu kuma. To shikenan mun ji 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. To amma tambayar da nake a nan, me yasa duk lokacin da kuka ce 'yan Shi'a na zagin sahabbai ba ku gaya wa mutane sahabban da 'yan Shi'a suke zagi, sannan kuma ku gaya musu dalilin da yasa suke zagin wayannan sahabban kaɗai? Ko duka sahabban annabi ne 'yan Shi'a suke zagi? To ya kamata shi ma wannan mu sani, in duka ne sai mu sani. Idan kuma wani ba'ari ne na sahabban annabin suke zagi, to ya kamata shi ma a gaya mana, sannan a gaya mana me yasa suke zagin wannan ba'arin kawai, kuma su ƙyale ba'adin ba'adul akhar, ma'ana sai su kuma ƙyale wancan ɗayan ɓangaren sai su zagi wannan ɓangaren. Me yasa? Ai mai karin magana ma ya ce ruwa baya tsami banza, kuma in kaga kare na sansanan takalmi to da abin da ya ciwo. To kun san dai zagi baya faruwa haka nan banza, musamman abin da ya jingina da Annabi Muhammad sallallahu, musamman ga abin da ya jingina ga Annabi Muhammad. Mu masu faɗin cewa muna son Annabi Muhammad, to ka san kai a sami wani na zagin wannan, to ya kamata a binciki dalili, saboda in dai yana son Annabi Muhammad daga ce, to me zai sa ya zagi wannan? To in ku har kaji yana zagin, to ba kamata yayi kawai shikenan ka ce yana zagin ba. A'a, binciki me yasa yake zagin, sai ka gane shin abin zagin da yake yi yana yin sa ne a mahallinsa ko ba a mahallinsa ba. Ma'ana abin da waɗannan suka yi wanda yasa yake zagin su, shin sun cancanci zagin saboda wannan aikin ko ba su cancanta ba? Ina fatan masu sauraro na suna kallo, suna ganewa. Yawwa. To sannan idan sun cancanta, kai wani hujja kake da shi na gogewa ko na wanke su? Sannan hujjan nan naka daga ma'asumi ne koko daga haddasana? Ina nufin daga annabi ne koko daga haddasana koko daga zatanka? Sai ka kawo. Idan kuma ba su cancanta ba, sai ka mutane masu mutanenmu suna da hankali, sai ya zama mutane ne da kansu za su bayyaje bayan ka kawo me? Bayan ka kawo dalilin da ya sanya ake zagi din. To ya cancanci a yi zagin ko bai cancanta ba, duka mutane za su iya tantancewa. Da haka idan ta tabbata ya cancanci a yi zage shi, to menene abin da ya wanke zagin? Menene abin tuhuma idan an zagai? Ya yi abin da ya cancanci a zage shi, a yi a barranta da shi, to menene laifin in an barrantan da shi? Sai ka kai a gaya mutane. Idan kuma bai yi ba, to dama mutane su alƙalan kansu ne, za su yi kansu alƙalanci. Shi kenan tsakani da Allah wannan ya cancanta ko bai cancanta ba, mutane da kansu su ce bai cancanta ba. To shi kenan yanzu bari in ba ku misali idan kun gane wannan maganar da nake. Kana da wani mutumi da kake so, Sannan ma asalin san ba kai ka sa wa kanka shi ba, a'a, daga abin da ka fi so ne ya wajabta maka son wannan shi ba. Wannan abin da kake son shi kuma yana da abin da ya fi so duniya da lahira wanda ya alakanta soyayyar da kake masa da wannan abin. Abin da nake nufi anan shine ya ce a matsayinka na mai son shi to dole ka so wannan abin da yake so. To yanzu ka gaya min tsakani da Allah, idan aka sami wani daga baya ya zo ya cutar da wannan abin da wanda kake so yake so, ina fata ana fahimta Hausar tawa, wannan abin da wanda kake son nan shi kuma yake son shi, wanda ya ce in kana son shi ka so wannan abin, sai aka samu wani ya cutar da wannan abin, ya lalata wannan abin, ya wulakanta wannan abin. A matsayinka na mai son wannan da shi ya wajabta maka son wancan, idan ka zagi wanda ya lalata wancan abin, ya watsaka wancan abin, ya wulakanta shi, ka yi laifi? To wasu suna iya cewa ai ba a san abin da ya sa ya watsaka ɗin ba, ko ba a san me ya sa ya lalata ba, sannan abin ma asali mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne. To sai in ce maka abin mai kyau ne, kuma ba shi da alhakin a lalata shi, amma aka lalata. To yanzu ga wanda idan kai ka fito ka ce wane ya maka abu kazan da ka bai kamata ya ba, a ko gaban wa za a je aka yi wannan, aka kawo wannan matsala, za a ce a'a bai kamata ya lalata nan ba, ba haƙƙinsa ba ne lalatawar, ko bai kamata ba. To idan ka zagi wannan mutumin a matsayin shi na wanda ya lalata ma abin da kake so, da Allah ya kamata a ga laifinka? Za a ce, za ka ce min a kai mai hankali, bai kamata a ga laifinka ba. Mutum ne kana tare da ubanka, kana son babanka, kowa ya sani kana son mamanka. Yanzu sai wani mutum ya zo ya ɗaɗa wa babanka mari, sai ka ce ma wannan mutumin ubanka kamara. Yanzu wa'inda suke gefe ya kamata su ga laifinka? Ya kamata su ga laifinka? Bai kamata su ga laifinka ba. Saboda an taɓa wanda kake so ne, ubanka aka taɓa. Don haka in ka zagi wanda ya taɓa ubanka, kowaye shi, ba kai laifi ba. To wannan muna magana akan annabi da iyalan gidansa ne. Ga wanda yake so ya san cikakken bayani, to yana buƙatar ya bibiyi tarihi. Ba za mu faɗa muku ba ku ci a ce a bakin yan shi'a kuka ji, amma kuka bincika yana nan a littattafanku. Ka tambayi kanka, ni dai gaskiyan magana a matsayina na mai son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na san kuma annabi Muhammad yana son Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wanda yake cewa Fatimatun bid'atun minni. Wannan hadisin mutawatir ne, muttafaqun baina shi'a was sunna. Fatimatu bid'atun minni, man ahabbaha faqad ahabbani. Wato idan ka so Sayyida Zahra to ka so shi. Wa man abghadaha, amma duk wanda ya cutar da ita ko ya zalunce ta ko ya ƙita ko ya cuce ta, faqad abghadani, to ni ya cutar, to haƙiƙa ya cutar da ni. Annabi yana faɗin haka akan Sayyida Zahra, kuma kowa ya shaida annabi ya faɗi haka. Wanda yake cewa Fatimatun Fatimatu sayyidatu nisa'il alamin, kuma sayyidatu nisa'il janna, ita ce shugabar matan aljanna, ita ce shugabar matan duniya gaba ɗaya. To wannan Fatimar yanzu sai ka samu labarin wani bayan ba annabi, bayan annabi ya yi wafati, ya samu wannan Fatimar ya mata dukan tsiya wanda har ya sanadin wafatinta, tana da ciki, cikinta ya ɓare, haƙarƙarinta aka ya karye saboda duka.
Dan Allah dan Annabi, yanzu idan ka ce mu wannan mutumin Allah ya tsine masa, me laifinka? Mutumin da ya aikata mu wannan Fatimar wannan aika-aikan, in ka ce Allah ya tsine mishi, me laifinka? Na bar ɗan comment section su bani amsa. Da haka Wahabiyawa, ku so gaskiya kuma ku yi adalci. Ku yi adalci hatta ga wanda ba aƙida ku ɗaya ba, kuma ba masoyinku ba. Ya kamata ku koyi adalci. Idan kun ce muna zagin sahabbai, to ya zama lazim ku ringa gaya wa mutanen ku cewa me yasa muke zagin sahabban. Sannan ku ɗauko daga littattafanmu ne, kada ku ɗauko daga littattafanku, domin daga littattafanku yana iya zama ƙazafin da kuka saba yi. Amma daga littattafan namu ma wanda muka aminta da su. Mun san ta kowane ɓangare akwai bara gurbi, kamar yadda kuma kun san a ta ɓangaren ku akwai bara gurbis. Yawwa, da haka ku ɗauko littafin wanda yake amintacce a shi'anci, a duniyan shi'anci. Sannan sai ku karanto wa mutane dalilin da ya sa muke zagin. Idan kun karanto yanzu sai ku koma cikin littafinku, shin wannan maganganun sun tabbata ko ba su tabbata ba ma a littattafanku? Shin maganganun ingantattu ne ko ba ingantattu ba? Idan ba su inganta ba yanzu sai mu ce to shikenan, mas'alar fahimta da mas'alar hanya ta wusuli na akhbar na ahadis, yanzu mun samu ikhtilafi ana. Su ga abin da suka ce ya faru, mu kuma a namu bai faru ba. Don haka wadda wannan dalilin suke zagi, mu kuma da wannan dalilin ne ba ma zagi. Sai a bar ma kowa kayansa. Amma me yasa kullum ku in ba kun goga wa mutane kashin kaji ba ne ba kwa jin daɗi? Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.